Cutar da kai, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim.
Malam Muhammad ya ɗan dubi Alhaji Marwan ta cikin madubi cikin sarewa ya ce, Alhaji, ka yi wa Allah ka saurari uzuri na da na Afra, duniyar ce ta zama abin da ta zama. Taimakawa mutane yanzu ya zama abin tsoro. Sai ka taimakawa mutum ya janyo maka babbar matsala. Da yawa 'yan fashi suna amfani da yara ta hanyar tsaida da mutane. Babu yadda Malam Muhammad bai yi da Alhaji Marwan ba, amma zuciyarsa ta ƙeƙashe akan son taimakawa Aliyu. Ya ba shi umarnin ya koma, haka Malam Muhammad ya juya kan mota suka koma. Har lokacin Aliyu na nan a inda suka bar shi yana ɗaga hannu domin nema wa kanshi taimako. Kawai ya ga mota ta tsaya a dab da shi, an buɗe murfin motar. Cikin hanzari, "Kai yaro, me kake yi a wannan daji haka?" Sai lokacin Aliyu ya samu ƙarfin halin yin magana ya ce, "Tare muke da mamana, shine yan fashi suka tare motar mu a baya kaɗan." Nan dai ya kora wa Alhaji Marwan abin da ya faru. Cike da tausayawa Alhaji Marwan ya miƙo masa hannu. Take Afra da ke hango su ta runtse idanuwanta saboda baƙin ciki. A hankali Aliyu ya ɗaura tafin hannunsa cikin na Alhaji Marwan. Ya riƙe gam ya shigar da shi gaban mota ya zaunar da shi ya rufe. Shi kuma ya koma mazauninsa kusa da Afra diyarsa ya zauna. Malam Muhammad ya saka motar da gudu suka bar gurin. Tunda Aliyu ya shiga motar, Afra ta toshe hancinta da hannunta ɗaya. Malam Muhammad na falfala gudu akan titi, Aliyu na share hawayen da ke zubo masa, hankalinsa ya sake tashi da al'amarin rayuwar duniya. Mahaifiyarsa ce ta zo masa, wasu kwalla suka zubo masa. Ina zai ga mahaifiyarsa, tana raye ko ta mutu? Idan tana raye, me yasa bata sake waiwayar su ba? Yayi wa kanshi tambayar yana sake zubar da hawaye. Ya rasa mahaifiyarsa mai tsananin son shi, ya rasa kaka mai son shi fiye da rayuwarsa, yanzu kuma ya rasa anyarsa da ta maye masa gurbin mutane masu daraja da muhimmanci a rayuwarsa. Ko ta ya zai haɗu da danginsa? Kuka yake sosai, tun yana yin kukan a hankali har sautin kukansa ya soma fita. Afra ta ja tsaki tana sake kawar da fuskar ta gefen titi tare da toshe kunnenta, don tun da ya shigo motar kallon ta yi masa ta ɗauke fuskar ta. Alhaji Marwan ya ce, "Yaro, ka yi haƙuri, rayuwa duk yadda Allah ya tsara wa mutum babu wanda ya isa ya canza masa ita. Kaddara tana faɗawa bawa daidai yadda Allah ya hukunto masa, sai dai ko addu'a ta sassauta kaddarar. Ka daina kuka haka, insha Allahu zaka ga mahaifiyarka idan da rai." Afra ta fashe da kuka tana cewa, "Wai daɗi, me yasa kake yin hakan? Ka fiye tausayin mutane. Allah ban so ka taimaka masa ba, ni tsoron sa ma nake ji. Kalli fa yadda jikinsa yake, duk yayi kaca-kaca, wa ya sani ma ko dan Boko Haram ne." Take hawayen Aliyu suka tsaya saboda maganar ta dake kunnuwansa, sannan ta wuce cikin zuciyarsa. Sai ya ji kamar ya buɗe murfin motar ya fita, zuciyarsa a dake bai yi la'akari da motar na gudu akan titi ba, ya kai hannunsa zai buɗe murfin motar. Ya ji ta a kulle gam, nan zuciya ya sake zuwan masa wuya, ya soma kokawa da numfashinsa saboda bai samu nasarar fita daga cikin motar ba. Malam Muhammad ya kalle sa cike da tsananin mamaki, yaro ƙarami haka da zuciya. Kai ya shiga girgizawa sannan ya sake mai da kan shiga tuƙi, yayin da Alhaji Marwan ya dakatar da Afra da ke zuba maganar da duk ta zo bakinta ba tare da ta kalli gaban motar ba. Shiru ta yi ba dauranta ya so ba. Alhaji Marwan ya ci gaba da kallonta zuciyarsa na tsinkewa. Ya lura tunda Aliyu ya shigo motar yanayinta ya sake sauyawa zuwa damuwa da tsananin bacin rai. Allah dai ya taimake sa idan ba halin mahaifiyarta ta ɗauko ba. Yi shiru yana tunanin inda zai kai Aliyu idan ya isa Lagos, dan bai isa ya kai shi gidansa ba saboda matarsa ba ta son bako, ko ƴan uwansa ma haƙurin dole take yi da zuwansu gidansa dan babu yadda ta iya. Kai tsaye zuciyarsa ta umarce su ya kai shi gurin mahaifiyarsa domin ita soyayyar mutane shine abu mafi sauƙi a rayuwarsa. Ɗa ko ba nata ba ne za ta maida shi tamkar nata tare da bashi kulawar da ta dace. Sun fi ƙarfin awa ɗaya suna tafiya, idanuwansa ya sauka akan wani restaurant, don haka ya ba Malam Muhammad umarnin tsayawa. A daidai bakin restaurant ɗin yayi fakin motar suka sauko. Har Aliyu da Alhaji Marwan ya ce ya fito, Afra kam kin fitowa ta yi don haushin ɗauko Aliyu da mahaifinta ya yi. Yaro ya yi kata-kata ya yi datti kamar an haƙo shi a rami, gashi tun da ya shigo motar yanayin ƙamshin motar ya sauya. A hankali ta sake mai da kanta gefen titi cikin yanayi na ɓacin rai tana sake jin baƙin ciki. Alhaji Marwan ya zagayo ya buɗe ɓangaren da take zaune ya ce, "Mama na, fito mu je ki ci abinci." Dan turo ƙaramin bakinta ta yi alamun shagwaba sannan ta ce, "Bana jin yunwa, daɗi." Shiru yayi kawai yana duban ta kafin daga baya ya juya ya nufi cikin restaurant ɗin. Babu yawan mutane kasancewar har lokacin safiya ce. Kujera ya ja ya zauna tare da nuna wa Aliyu gurin zama. Nan masu siyar da abincin suka ƙara so gare sa suna tambayar sa abin da yake buƙata. Ya dubi Aliyu da Malam Muhammad ya ce, "Me za a kawo muku?" Malam Muhammad ya ce a kawo masa tuwon semovita da miyar ugu. Sannan ya dubi Aliyu da ke zaune zuciyarsa na tukukin bakin ciki da tsinkewar zuciya.
Kafa me za ka ci yaro? Ya yi saurin girgiza masa kai. Ba za ka ci abinci ba? Ya gyaɗa masa kai, a idanuwansa na kallon tebul ɗin da ke tsakiyarsu. Babu kyankyami Alhaji Marwan ya kamo hannun Aliyu cikin nasa. Ka saki jikinka da ni, don ina ji a jikina ba za ka cutar da ni da iyalina ba. Ka ɗauke ni kamar mahaifinka. Ni kuma zan ɗauke ka tamkar ɗana. Abin da yarinya ta yi maka ka yi haƙuri, haka take, tana da rashin sabo da mutane. Amma kuma idan kuka saba za ka yi mamaki, don za ka ji daɗin zama da mu. Rintsa idanuwan shi yayi yana sauraron Alhaji Marwan da ke lallaɓa shi don ya sanyaya masa zuciya kuma ya sanya wa cikinsa wani abu. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce a kawo masa tuwo. Wani sayayyen daɗi Alhaji Marwan ya ji. Don haka nan ya ji Aliyu ya kwanta masa. Take ba wa matar da ke tsaye a kansu umarnin a kawo masa abin da ya buƙata. Ta juya cikin sauri ta zubo ta kawo ma Aliyu abinci da ruwa ta ijiye a gabansa. Aliyu ya kalli Alhaji Marwan ya ce na gode, sannan ya soma ci. Alhaji Marwan bai ce masa komai ba. Ya sallami matar ya buɗe masa ruwa. Lumshe ido Aliyu ya yi a lokacin da ya kai lomar abinci bakinsa saboda daɗin da abincin ya yi masa. Rabansa da cin abinci tun jiya da rana. Aliyu na cin abinci Alhaji Marwan na kallonsa. Yana jinjina irin kyawun da Allah ya yi masa, ga kyau ga kamala, cin abincinsa kaɗai ya isa ka fahimci irin natsuwar da ke tattare da shi. Malam Muhammadu tuni ya kammala, amma Aliyu ko rabi bai yi ba. Kusan minti 20 sannan ya kammala suka miƙe suka shiga mota. Ba su suka isa birnin Eko ba sai gurin ƙarfe 2 na rana. Kai tsaye gidan mahaifiyarsa Alhaji Marwan ya buƙaci Malam Muhammad ya nufa. Tun daga haraban gidan Afra ke ihun kiran sunan kakar ta Hajiya Aisha tana cewa, "Granny, ki fito mun dawo, har da wani yaro da daɗi ya tsinto akan titi, yaron duk yayi datti har wari yake yi." A falon gidan suka yi kicibis da Hajiya Aisha tana tsaye jiran shigowarsu. Afra ta kamo ta ta rungume ta a jikinta a daidai lokacin da Alhaji Marwan ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Hannunsa riƙe da na Aliyu. "Yawwa, kin ga yaron ko Girani? A bakin titi daɗi ya tsinto shi, ni bana son shi. Ki ce wa daɗi ya mayar da shi inda ya ɗauko shi." Ta karasa maganar kamar za ta yi kuka. Hajiya Aisha ta kai hannu ta shafa kan Afra wacce a lokacin ba za ta wuce sa'ar Aliyu ba. Idan ma ya girme ta kaɗan ne, shi ma ba zai fi watanni ba. Alhaji Marwan ya saki hannun Aliyu ya ƙaraso ya kamo hannunta. Kai mama na, ba dai surutu ba, ai kuna fama da wannan bakin nata mai kama da na akukuturu. Sannu da zuwa, ya gajiyar hanya? Alhamdulillah Hajiya, mun same ku lafiya, ya gidan, fatan kowa yana lafiya. Yi maganar yana zama akan kujera mai zaman mutum ɗaya. Kowa yana lafiya Marwan, ya mutanen Ilori? An yi taron biki lafiya? Ya amsa da lafiya. Ta karasa ta buɗe firij ta ɗauko ruwa mai sanyi ta tsiyaya masa a glass cup ta miƙa masa. Ka sha ka ji sanyi. Na gode Hajiya, yi maganar yana amsar kwaf a hannunta. Ya sha kaɗan ya ajiye kwaf. Hajiya Aisha ta kalli Aliyu ta kalli Alhaji Marwan, da gaske tsinto yaro kai? Ya jinjina mata kai alamun i. Kai ko a wannan duniyar da ta zama abar tsoro ka san kowane irin mutum ne shi? Karki damu Hajiya, mutum ne kamar kowa. Nan ya kora mata abin da ya faru da Aliyu kamar yadda ya shaida masa. Ta ce Allah sarki, ko a wani hali mahaifiyarsa take yanzu? Na san tana can cikin tsananin tashin hankali. Wannan ƙasa tamu dai sai addu'a, da ka ji labarin 'yan fashi sai ka ji masu garkuwa da mutane. Hajiya, mutanen duniyar ne sun zama abin da suka zama, kuma duk rashin aikin yi ne ke kawo irin wannan matsalolin rayuwar. Allah dai ya kyauta ya iya mana, ya karasa maganar tare da miƙewa tsaye. Bari na karasa gida, zuwa gobe zan shigo. Ya riko hannun Aliyu da ke rakuba a gefen kujera yana tunanin barinsa ko tafiya da shi. Ya ji ta ce, ka bar min yaron a nan ya yi min kwana 2. Ai ba alabashi idan zai dawo gidanku ne sai ya dawo daga baya, idan ma da hali a bar min shi gaba ɗaya kawai. Allah sarki Hajiya, daman ya san hakan zai faru shi yasa yayi tunanin fara zuwa gidanta. Murmushin jin daɗi ya ce shikenan Hajiya, bai da matsala, an bar miki shi ya dinga zuwa mana lokaci zuwa lokaci, sai an jima. Allah ya hutar da gajiya. Afra ta duba Hajiya tare da kowa fuska. Na yi niyyar zama a gidanki, amma tunda zaki riƙe wannan ɗan tsintuwar mai datti da wari ba zan zauna ba, tafiya zan yi. Ta miƙe tana zumburo baki. Huta roro, na huta da bakin surutun nan naki, sauka lafiya, ta yi maganar tana murmushi. Afra ta bayan Alhaji Marwan da gudu tana kiran sunansa, "Daddy, daddy." Bangaren Hajiya Salaha kuwa ta yi ta kiran namban Inna Jamila tun daren jiya amma layin baya shiga. Cikin wannan damuwar Alhaji Rilwan ya shigo ya iske ta, ya tambaye ta abin da ke damunta. Ta faɗa masa damuwarta. Karki damu Salaha, insha Allahu suna lafiya, Allah ya sa Ta ce cikin kasalalliyar muryarta. Har yamma Hajiya Salaha bata samu lambar Inna Jamila ba, sannan bata karaso gidan ba. Hakan yasa hankalinta sake kololuwar tashi, ta ɗauki Kisana da bata wuce shekara 1 da haihuwa ba, ta goya a bayanta, ta sake nufar ɗakin Alhaji Rilwan cikin tsananin tashin hankali. Ya bar aikin da yake akan kwamfuta ya tsira mata idanuwan shi, har yanzu ba su karaso ba kuma baki samu layin ta ba? Yi mata tambayar. Kai kawai ta iya kiɗa masa, idanuwan tana ciccikowa da ruwan hawaye. Ya miƙe daga inda yake, riƙo hannunta cikin nashi, ya zaunar da ita, shi ma ya zauna a gabanta. Kin kira Ila kin tabbatar da sun taso a jiyan kuwa? Sun taso mana, suna tashar Baguda ma mun yi waya da su, jikina na bani wani mummunar abu. No, kar ki yi tunanin haka, ki yi fatan suna lafiya, ko motar su ce ta lalace a hanya kuma cajin wayar ta ya ƙare. Duk hakan zai iya faruwa. A hankali ya dinga kwantar mata da hankali har ta dan samu natsuwa. Wuni ya shuɗe, kwana ɗaya ta zo ta wuce, wunin kwana ɗaya ya zo ya wuce, babu labarin Aliyu da Inna Jamila, kuma ba su koma Ila ba. Nan zazzaɓi ya rufe Hajiya Salaha, sai da aka yi asibiti da ita, ta yi kuka kamar ranta zai fita, kusan ƙaramin hauka ta yi, dan tana bala'in son Aliyu kwatankwacin soyayyar da take yi wa mahaifiyarta. Ta so ta rayu da shi, ta bashi farin ciki, ta bashi gatan da ya rasa daga mahaifinsa, ta inganta rayuwarsa ta yadda zai ji daɗi. Alhaji Rilwan ya ɗaura kanta akan cinyarsa yana rarrashi. Su kuwa 'yan uwanta wani baƙin ciki ne ya tokare masa makoshi saboda ganin yadda numfashinta yake ƙoƙarin ɗaukewa akan ɗan Harun. Dan baƙin ciki ma barin hospital ɗin suka yi, ba su sake dawowa ba. Da ƙyar aka samu Hajiya Salaha ta dawo daidai, sai dai kullum cikin zubar da hawaye take tana tunanin Aliyu da Inna Jamila. Idan Aliyu jininta ne, babu mai tuhumar ta akan batansa. Jamila fa me za ta ce wa 'yan uwanta, duk da ita ma danginta ce? Tun zuwan Aliyu gidan Hajiya Aisha yake samun kulawa a hannunta, yaron ya shiga ranta sosai. Haka ma lokacin da su Samir suka zo weekend gidan, tashin farko suna ganin Aliyu suka ji ya kwanta musu. Nan take suka saba da shi. Abin ku ga jini. Afra ta kalli Samir da ke ƙoƙarin fitowa daga falon Hajiya Aisha yana buga ƙwallo, ta sha gabansa. Naga kana shige wancan dan tsintuwar. Ban gane ina shige masa ba, shi ma yayi mata tambaya yana dubanta. Gani na wai har kun saba da shi, banda abinki duk wanda yake tare da girani ai dole mu saba da shi. Yana gama faɗar haka ya wuce ya bar ta a gurin tana yatsuna fuska. Can ƙauyen da Inna Jamila take, akalla sai da ta yi sati guda ba tare da ta dawo natsuwarta ba. Sai daga baya Allah ya taimaka inda sarkin garin ya shiga tambayar ta daga inda take, sannan da abin da ya faru da ita, nan ta shiga zayyano masa komai tun daga farko har ƙarshe. Sarki ya tausaya mata matuƙa, sai dai ya yi mata alƙawarin zai sanya a maida ta garin su. Ranar Inda Jamila ta yi kuka tamkar ranta zai bar gangar jikinta. Ta dinga jin ina ma Aliyu mutuwa yayi a hannunta ta binne shi akan a ce ya bata ko kuma yana tare da yan fashi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Cutar da kai, babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. Tun lokacin da Muradi ya kasance a gidan Hajiya Aisha, tunanin bai ɗauke masa ba. Duk daren duniya sai ya zubar da hawayen bakin ciki akan abin da mahaifinsa ya yi wa mahaifiyarsa da Sadiq da shi kansa. Zuciyarsa na tsananin kewar mutane huɗu da suke da matuƙar muhimmanci a rayuwarsa: mahaifiyarsa, kakarsa Hajiya Kayi, Inna Jamila da bai san a wani hali take ciki ba, da Hajiya Sallah wacce ta yi ƙoƙarin ba wa rayuwarsa gudunmawa. Zuwan da Samir ke yi ke dan ɗauke masa kewa. Wani lokacin duk sanda ya wuce gidansu sai tunani ya tsarkafi zuciyarsa. A lokacin babu abin da ya fi buƙata kamar ɗaura idanuwansa akan mahaifiyarsa. Soyayyar mahaifiyarsa na makale da zuciyarsa, duk rintsi duk ya haka duk saukar numfashinsa da soyayyar ta yake sauka. Ya kasa manta komai nata, ya kasa manta irin rayuwar da suka yi. Kullum gani yake tamkar a lokacin komai yake faruwa. Daidai da rana ɗaya bai taɓa jin ƙaunar mahaifinsa a zuciyarsa ba, illa muguwar tsanarsa da yake ji. Babu abin da ya fi ɗaga masa hankali kamar yadda ya nemi diyari ɗin da ta bashi ya rasa a lokacin da za su tafi. Babu abin da ya mallaka nata sai wannan diyari ɗin mai ɗauke da wasu kuɗi a cikinsa, kuɗin da yake ji ba zai iya rabuwa da shi ba duk rintsi duk ya komai tsananin yunwa da ƙishirwa da riski kansa a ciki ba zai taɓa su ba, domin tunawa da wani abu da ya fito daga hannun mahaifiyarsa. Sai gashi ya nema ya rasa, wanda yake da yaƙinin Sadiq ne ya ɗauka a dalilin kuɗin da ke cikin su, dan ya sha takura masa akan ya bashi kuɗin. Ya rasa me yasa Sadiq ya kwantar da hankalinsa ya zauna guri ɗaya domin bin umarnin mahaifiyarsu. Shi a halin yanzu da yake a wannan lokacin ya fi buƙatar kuɗin tarihin mahaifiyarsa akan kuɗin duk, shi ma yana ganin abu ne mai daraja ya tattar.
Tattalawa a wurinta. Duk da Hajiya Aisha na matuƙar ƙoƙari sosai akan shi a ɗan kwanakin da ya yi, amma still zuciyarsa ta kasa samun natsuwa. Zuciyarsa ta yi nisa akan hukuncin da zai ɗauka akan azzalumin mahaifinsa, wanda shi ya cire sa a cikin wannan matsayin. Ya yarda ya amince zai ci gaba da zama a wurin Hajiya Aisha ya karasa rayuwarsa da ta yi masa saura. Baya jin zai tsaya ko a gurin dangin mahaifinsa ne, gare ya yi nesa da rayuwar mahaifinsa da ganinsa. Wani lokaci kuma sai ya ji kamar ya tattara ya shiga duniya kamar yadda Sadiq ya yi waje. Ya je duk inda Allah zai kai shi ya yi rayuwarsa, ya bar rayuwar mahaifiyarsa a hannun Allah a duk inda take. Daman kuma rayuwarta ba a hannunsa take ba. Amma idan ya tuna mahaifiyarsa na buƙatar taimakonsa, tana buƙatar kulawarsa, tana buƙatar ta gan shi a nagartaccen mutum kamili wanda zai jibanci al'amuranta da 'yan uwansa, sai ya zubar da komai domin soyayyar mahaifiyarsa ta fiye masa komai. Soyayyar tana makale a zuciyarsa, duk inda za shi suna tare da wannan son da Allah ne ya dasa masa shi a zukatan iyaye da 'ya'yansu. Kuma babu mai iya fitar da shi sai wanda ya dasa shi. Yana tsananin son ta, yana son ya mutu da ƙaunarta. Ba shi da wata soyayya da ta wuce ta Allah da manzansa, sai kuma ta mahaifiyarsa. Yana makale a ɗakin da aka bashi, ya takure guri ɗaya yana kuka, yana feeling ɗin mahaifiyarsa, hawaye na zubo masa. Hajiya Aisha ta shigo ɗakin ta bi shi da kallo. "Aliyu, lafiyar ka kuwa? Ka dawo ɗaki ka takura kanka?" Ta yi masa tambayar duk da ta san ba zai wuce tunanin mahaifiyarsa yake ba. Aliyu ya sake sunkuyar da kanshi ƙasa tare da cewa, "Babu komai." Hajiya Aisha ta zauna kusa da shi cike da kulawa. "Sai yaushe zaka dawo kamar jika na wanda na yi silar zuwan iyayensa duniya? Ina son ka Aliyu, ina son ka dawo tamkar jini na, saboda tsananin son da zuciya ta ke maka, takura kanka da kake yana matuƙar damuna. Dan Allah ka cire tunani da damuwa a ranka, baka rasa dangi da ƴan uwa ba tun daga ni. Ni ce danginka, ni ce mahaifiyarka da ka rasa, ni ce komai naka, zan tsaya maka akan komai, zan ba wa rayuwarka kulawa. Ka haƙura da rayuwar damuwa, ka yi kankanta da ɗaurawa kanka tunani." Cike da raunin zuciya ta ce, "Ka yi min alƙawarin zaka cire damuwar nan a ranka." Ta ƙarasa maganar tana kamo tafin hannunsa cikin nata. "Na kasa haƙura Granny," ya kira ta da sunan da ya ji jikokinta na kiranta da shi. Ta lamshe idanuwanta tana mai tsananin jin farin ciki. "Zai wuya na iya cire damuwar da ke zuciyata, ko zai cire sai a hankali." "Na san da haka Aliyu, amma ka yi ƙoƙari, kai yaro ne ƙarami, rayuwar tunani bata kamace ka ba. Ka ci gaba da rayuwarka, ka ci gaba da walwala kamar sauran yara." "Insha Allahu zan yi ƙoƙari." Gaba ɗaya Hajiya Aisha ta gama kashe masa jiki, ta zuba masa ido cikin tausayawa. "Ko za ka iya faɗa min sunan mahaifiyarka da mahaifinka?" Shiru yayi yana tunani kafin ya ce, "Benedicta Rashida," ya furta a hankali. Shiru Hajiya Aisha ta yi tana ci gaba da kallonsa kafin daga bisani ta ce, "Mahaifinka fa?" "Rashida Benefactor," ya sake maimaitawa. Hajiya Aisha ta muskuta cikin damuwa ta ce, "Babanka nake nufi saboda karatu." Ya sake dubanta ya tausasa muryarsa ya ce, "Aliyu Benedicta Rashida. Wani irin suna ne haka? Mahaifinka ne Aliyu ko Benedicta, wannan a ciki? Na dai san Rashida sunan mace ne.
Kenan sunan mahaifiyarka ne?" Ta karasa faɗar haka tana sake tambayarsa. Still dai abu ɗaya ya faɗa mata kamar farko. "Ko baka da uba ne?" Da sauri Aliyu ya gyaɗa mata kai alamun i, ba ni da uba.
Sai uwa, da wannan sunan na ƙara karatun firamare ɗina. Tausayin sa yayi mungun ratsa zuciyar Hajiya Aisha, bata san sanda hawayen tausayi ya shiga turneneniyar zubowa bisa kuncinta ba. Ta soma kuka sosai. Yaro kyakkyawa kamar wannan, ga natsuwa da ilimi, sannan da gani idan ya ci gaba da rayuwa zai yi biyayya da kamala. Amma ba shi da mahaifi, wannan wace irin rayuwa iyayensa suka zaba masa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta dinga furtawa tana maimaitawa, hawaye na sake zubo mata tamkar an buɗe famfo. Jiki a sanye ta baro ɗakin, zuciyarta cunkushe da bakin ciki marasa misaltuwa. Hakika ba ta so Aliyu ya zo ta hanyar zina ba, amma babu yadda za ta yi, haka Allah ya kaddara masa. Daman kuma kaddara tana kan kowane bawa.
Wannan ranar da bakin ciki Hajiya Aisha ta wuni har sun da Alhaji Marwan ya shigo ɗakin ta shi da Afra, a dalilin bai ganta a falo ba. Afra ta samu guri akan kujera ta zauna, shi kuma Alhaji Marwan ya karasa da sauri ya zauna a bakin gadon saboda hango Hajiya kwance da yayi. Hankalinsa a matuƙar tashe ya soma tambayar ta damuwarta ba tare da ta lura da Afra ba da ke zaune akan kujera ta koro masa bayani akan Aliyu tana fashewa da wani sabon kuka. "Ban ji daɗi da yaro kamar Aliyu ya kasance ɗan zina ba. Me yasa mutane suke biye wa son zuciyarsu su aikata wa rayuwar 'ya'yansa mummunar ta'adanci? Wallahi iyayensa sun ci zarafinsa." Muryar Alhaji Marwan na rawa ya ce, "Subhanallahi Hajiya, ki daina kuka haka. Bawa baya wuce kaddarar shi, babu ruwansa har a gurin Allah. Shi ɗin tsarkakakke ne. Yanzu yadda za mu tallafa wa rayuwarsa da za mu yi." Akalla sun ɗauki sama da minti 30 suna tattaunawa duk akan idanun Afra da ta cika fam tana sake jin tsanar Aliyu a ranta. Bayan wata ɗaya inda Jamila ta koma ƙauyen Ila ta sa aka kira Hajiya Salaha a waya ta yi mata bayanin abin da ya faru da su. Gama jin bayanin take da wuya sai gani aka yi Hajiya Salaha ta zube ƙasa su Miya nan take aka kwashe ta zuwa asibiti, likitoci suka rufe a kanta domin ceto ranta da ke ƙoƙarin barin gangar jikinta. Da ƙyar likitoci suka samu ta dawo daidai, sai dai banda kiran sunan Muradin Hajiya kayi babu abin da take. Alhaji Rilwan da ke zaune a gabanta ya riko yatsun hannunta cikin nasu gam, hankalinsa a matakar tashi. Ki kwantar da hankalinki Saliha, insha Allah Allah zai kubatar da shi daga hannun yan fashin nan. Babu abin da zai same shi, ki daina daga hankalinki dan Allah. Allah ya ga kin yi iyakar ƙoƙarinki akan yaron nan. Alhaji, ba zan iya kwantar da hankali na ba da ɗa sukutun fa, ko da ba ni na haife sa ba dole na ji zafin rashin sa. Duk kuma ranar da mahaifiyarsa ta waiwaye mu da batun yaron ta, me za mu ce mata? Insha Allah gobe zan sa ma'aikata a cikin lamarin a yi bincike, don Allah a taimaka a binciko min shi, gara a ce mutuwa yi a hannuna akan a ce yana hannun yan fashi azzaluman mutane. Allah ka saka mana, ka tona asirinsa a duk inda suke. Allah ka bayyana min muradi na. Ta karasa maganar tana kuka. Alhaji Rilwan na barin asibiti ofishin 'yan sanda ya nufa, ya yi musu bayanin komai da inda abin ya faru. Tashin farko suka buƙaci hoton Muradi, sai dai babu, sai kwatanta musu yayi da shekarunsa. Abinka da mai arziki, take labarin batan Aliyu ya kara da ko ina, ɓangaren gidan TV, rediyo, jarida da duk wani kafafen yada labarai. Yawan kukan da Hajiya Salaha take babu dare babu rana yasa likitan da ke duba ta yi mata allura saboda a samu hankalinta ya kwanta, dan BP ɗinta ya hau sosai. Zuwan Hajiya Aisha a biyu asibitin duba jikin Hajiya Salaha, sai dai bata taba zuwa da Aliyu ba, sannan bata taba zuwa ta iske idanun Hajiya Salaha biyu ba. Duk sanda za ta zo tana bacci. Sadan Hajiya Salaha ɗaya ta dan samu sauƙin raɗaɗin rashin Aliyu, aka sallame ta daga asibiti suka dawo gida. Kuma har wannan lokacin babu wani bayani akan batan Aliyu. Hajiya Salaha ta yi baki, ta rame, ta fita hayyacinta, ta daina ci, ta daina sha, ta magana ta ƙi da kowa. Daga sallah sai sallah ke ta da ita tsaye, hatta kisana sai da ta yi zazzaɓin rashin kulawar mahaifiya. Kowa ya zo kalma ɗaya yake faɗa mata, ta yi haƙuri, Allah zai bayyana shi. A karo na uku ne da Hajiya Aisha ta zo tare da Afra duba jikin Hajiya Salaha, ta iske idanuwanta biyu. Sannan Salaha, ya ƙarfin jikin? Sai da ta mai da kanta kan filo sannan ta buɗe baki da ƙyar ta ce, da sauƙi Hajiya, na gode sosai. Hawaye na gangaro mata, kuka take sosai tana maganar zuci, wai dan waye ne a cikin wannan yaron a cikin yan uwanki? Hajiya Salaha bata tsaya ɓoye wa surukarta komai ba saboda ta ɗauke ta a matsayin uwa, tunda ita ma matsayin diyarta ta ɗauke ta. Ta faɗa mata matsayin mahaifiyar Aliyu da irin rayuwar da ta yi da ɗan uwanta Harun. Sai lokacin Hajiya Aisha ta san takamaiman abin da ya faru, sannan sai lokacin ta san batun zuwan Muradi daga Ilo. Hakanan Hajiya Aisha ta ji gabanta ya faɗi, babu wanda ya zo mata a lokacin sai Aliyu. Sai dai shi ai ya ce mata bashi da kowa a duniya sai mahaifiyarsa. Cikin jimami ta ce, Allah ka shirya mana zuri'a, shi kuma baba karama Allah ya karkato da hankalinsa gida, shi ma yaron Allah ya bayyana shi a duk inda yake. A hankali Hajiya Salaha ta ci gaba da amsawa da amin amin. Hawaye na gangaro mata. A nan Hajiya Aisha ta bar Afra gurin su Mufida, ta ce daga nan gidansu za ta wuce, daman kuma tana son zuwa gidan saboda Kisna. Lokacin da Hajiya Aisha ta koma gida ta yi ta bin Aliyu da kallo, wanda lokacin satinsa 7 kenan a gidan. Tsantsar kamanninsa da sarakuwarta ta gani sosai akan fuskarsa, wanda bata lura da hakan ba a tun ranar da Marwan ya kawo mata shi sai yau. A hankali ta shiga tunanin bayanin da Marwan ya yi mata akan shi, wanda Aliyu din ne ya faɗa masa da wanda shi kanshi yaron ya faɗa mata. Shiru ta yi tana kallon sa, zuciyarta na tabbatar mata da lallai shine yaron da ake nema, don a labarinsa akwai abin da ya shafi uwa da rashin uba. Haka a labarin da surukarta ta bata akwai abin da ya shafi uwa da uba, sai dai uban bashi da amfani. Tagumi ta rafka don bata son rabuwa da shi. Ita da ke shirin saka shi a makaranta ya ci gaba da karatunsa, tunda ya shaida mata ya kara firamare, duk ta ɗaga hankalinta ta riƙo hannunsa cikin nata. Aliyu ta kira sunansa, ya ɗago kyawawan idanuwansa ya kalle ta kawai, kasancewar shi ɗin ba mai yawan hayaniya ba ne. Idan kaga ƴan uwan mahaifinka zaka koma hannunsa da zama. Yi saurin girgiza mata kai, ai ba ni da mahaifin ma bare wasu ƴan uwansa. Yi maganar kamar zai yi kuka. Zaka zauna a guri na kenan ka ci gaba da karatunka? Ta yi maganar tana faɗaɗa fuskar ta da murmushi. Zan zauna muddin dai rai a gurinki, sai dai idan na haɗu da mahaifiyata ne to zan koma hannunta gaba ɗaya, amma zan dinga zuwa ina ganin ki. Ai ina son ki, kina da kirki sosai. Allah sarki Aliyu, ni ma ina son ka, ina jin ka tamkar jika na. Daura hannunta ta yi a saman kanshi tana jin tsananin ƙaunarsa da tausayinsa. Washe gari Aliyu na zaune kusa da Hajiya Aisha suka ji sallama. Assalamu alaikum. Hajiya ta ɗago kanta tana duban ƙofar shigowa.
A'a, Afra ce tafa da yamman nan, ni ce ina yini Girani? Ta gaishe ta tana yatsa na fuska saboda Aliyu da ta gani zaune a kusa da ita, ga hannunsa cikin nata. Lafiya loya maman naki? Shiru ta yi kafin daga baya ta ce, wai da gaske riƙe wannan kazamin yaron dan tsuntuwa kuma shege wanda bashi da baba zaki? Gaskiya ni idan yana gidan nan zan daina zuwa wallahi, dan tsoro yake bani. Kul na sake jin kin furta wannan kalmar. Hajiya ta dakatar da ita tana ɗaga mata hannu cikin ɓacin rai. Shi ko Aliyu ko a jikinsa dan bai damu ba, dama uwa ta ce ba shi da ita shine zai damu har ma ya daga hankalinsa kuma sai inda karfinsa ya kare, amma dan wani uba bai shi bai da matsala da wannan azzalumin mutumin da shi kansa tuni ya kankare shi a rayuwarsa, yana ya ma fi son a ce masa bashi da shi. Sai da Hajiya ta ja ƙofa ta ce, ba na son zancen banza, a ina ma kika ji kalmar shege? Kin manta ranar nan na ji kina faɗa wa daɗi bashi da uba. Tsam Hajiya ta sha jinin jikinta, tabbas sai bayan da kuma ya faru ta lura da ita. Shikenan, ki saka ranki a inuwa ma, gobe goben nan zai bar gidan, zai koma gurin gidan Alhaji Rilwan. Wani irin tsalle ta yi cike da murna, don Allah Girani, kai na ji daɗi sosai wallahi, amma can ɗin ma ai gidan zuwa na ne, me zai hana ki kai shi gidan marayu kawai mu huta? Wallahi ba na son shi, ba na son buɗe idanuwa na na gan shi. Aliyu ya waigo inda take tsaye ya tsira mata ido yana kallon yadda take farin ciki dan zai bar gidan. Hajiya Aisha ta kai hannu ta shafo kan shi, manta da wannan mashiririciyar kaji, ai inda za ka koma duk ɗaya ne da nan gidan. Allah karki kai musu shege dan tsintuwa. Ke ban son hauka, karamar yarinya da ke sai shegen surutun tsiya, wannan bakin ba na Marwan ba ne wallahi, na wannan uwar taki ne. Maza ki bace min da gani. Ki ma tattara kayan ki ki bar min gida, da yake tana da wasu kayan a nan gidan. In dan za ta zo ta yi kwana 2 ba ta zuwa da kaya. Simi simi ta shige ɗaki ta ce babu inda za ta, ta haye gado ta yi kwanciyar ta, zuciyarta cike da farin ciki da bakin cikin. Farin cikin ta Aliyu zai bar gidan, bakin ciki still dai gidan yayan mahaifinta zai koma. Washi gari Hajiya Salaha ta shirya Aliyu cikin sabbin kayan da ta ɗinka masa, ta riƙe masa hannu tare suka zauna a bayan mota. Direban ta ya ja su zuwa gidan Alhaji Rilwan. A falon gidan ta iske yaran gidan gaba ɗaya sun yi jigun-jigun banda Badamasi wanda yake karatu a Australia. Damuwar mahaifiyarsu ta shafa kuzarin yaran gidan, duk sun dawo tamkar marasa lafiya. Bakin ta ɗauke da sallama ta karasa shigowa filin falon ta samu guri ta zauna.
Karasa shigowa cikin falon ta samu guri ta zauna akan kujera, sannan ta nuna wa Aliyu gurin zama ya zauna kusa da Samir wanda ransa yake a ɓace saboda damuwa ko yar sanna da zuwa da suke mata a duk sanda ta zo bata samu ba daga gare su. Samir, ina abban ku, yana gida ko ya fita? Yana ɗakin momi, ya faɗa muryarsa a raunane kamar zai yi kuka. Maza tashi ka kira min shi. A hankali ya miƙe ya nufi ɗakin inda ya iske daɗin su na yi wa momi faɗa. Mai yasa kike son kashe kanki ne? Yi maganar cikin tsananin ɓacin rai wanda yake tattare da tsantsar damuwa halin da take ciki. Ba za ka fahimci yadda nake jin muradi a cikin raina ba a yanzu. In dai akwai abin da nake so bai wuce Aliyu ba, kuma kai ma muddin kana so na ka so Aliyu. Ta yi maganar tana juya masa baya. Juyo da ita yi suka hada ido. Shikenan, ki kwantar da hankalinki, ni ma ina son shi. Ai sai dai ba zan so wani abu ya same ki akan shi ba. Yi maganar yana goge mata hawayen da ya gangaro mata. Salaha ya kira sunanta, ta dago idanuwanta da ke cike da hawaye ta zuba masa. Ina son ki yi haƙuri ki yi so. Mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.